Hali bakin launi ba su san alkunya ba.
Wa alaikum salam.
Sannan ki.
Daga ina?
Na zo kallon ɗakin da zan zauna ne, ni ce matar da babban yaya zai aura.
Wa?
Abin da kunnen ki ya ji na faɗa.
To.
Bari in zaɓi ɗaki.
Kar ki buɗe min labule. Kar ki sake ki buɗe min labulen ɗaki.
Ka ji jarababbiyan mata daga zuwa ganin ɗaki? Sai na buɗe zaɓa zan yi. Kai, ni wancan nake so gaskiya ya fi min.
Uban wancan kike so. Na ce uban wannan kike so.
A nan za a zo a jera min kaya.
Ƙarya kike wallahi. Waye tu uban waye ma ya turo ki cikin gidan nan?
Shi babban yayan shi.
Shi ya da Lagos din shi ya turo ki? To ba shi da ko taku a gidan nan.
Kin zo kin yi jibgaga a gida kin yi sharaf. Na ni warki ce daidai ƙugu.
To ƙarya kike.
Dama da shiri na ainihin.
Dama ya da Lagos din shi ya ce miki zo nan gidan ki zabi daki? To ba shi da ko taku a cikin gidan nan.
Ko tafin hannu ne dai in dai nan ne sai na zauna.
To baki isa ba. Kuma ki fice.
Ce
Daidai gugu na ko? To. Za ki ga
Zan ga alheri.
Ba warki? Ba warki ba ce ki.
Au dama zancen da ake faɗa gashi na Allah ya bayyana shi na gani ido da ido asirinka ya tono.
Me kenan?
A ban gane me kenan ba.
Na me?
Makircin da kake shiryawa da tuggun na gani laya fa kake binnewa ga ta nan ina ganin ta.
To sai me?
A ban gane me ruwa na ba. A fada?
Sai me?
Kuma ma'aifinka ka zo kana shirya masa makirci da kai da a haɗa baki a cutar da shi.
Ka daɗe ba gaya mai ba wallahi. Wallahi ka daɗe ba gaya mai ba.
Kuma wallahi sai na haɗa ma koko da giya. Wallahi sai na haɗa ma koko da giya.
To ai baka isa ba.
Haka ka ce?
Eh ka je.
In ka san wata baka san wata ba. Asirinka ya tona Allah ya tona ma asiri laya ma'aifinka. Oke so kake ya mutu ka gaji kujerar to wallahi baka isa ba.
Ba mahaifina ba ne.
Oke haka ka faɗa?
Kwarai kuwa.
To shikenan.
Kujerar mahaifina ce ai.
Eh?
Da ya mutu aka je aka can aka tugu tugu aka zo ya hau.
To haka naka faɗa?
Eh.
Za a gani.
Kuma fa akwai matsala. Wallahi akwai matsala mai ɗauran kallabin nan tun da ya ganni kuma shikenan. Amma tsiyan nasara fa sai za shi gida. Kaga!
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Wannan shine gidan. Wannan shine gidan sarkin ƙazamin unguwar nan. To ba abin da suka yi a nan ne suna cikin unguwar.
Na gani ne sarkin ƙazamai ina laɓar na jin ka. Kai kuma babanka ai shine sarkin munafukan unguwan nan.
You are under arrest.
Wannan ID card ɗin da ka nuna mu a Lega mu muke buga, muna buga na ɗan sanda, muna buga na immigration, muna buga na custom, muna buga na duk wani mutum da ka sani mai tsaro. Malam.
Oga, ka kama shi mana, me kake jira?
Me zai kama? Yaro. Ba wani Hausa ba wani mai kalma kauda banza na kiba mata.
Wa kake da suna mata kowa kai iya iskancin ka a Lagos ya kare.
Ashe ne suna.
Iya iskancin ka a Lagos ya
Kai zaka jin ga maka a Lagos da kake wannan zancen mu a Ajegunle. A Ajegunle da kake gani mu ne mutanen da muka fara sayan kayan sata. Idan ka zo Mato ko ka zo Ile Ife ko ka gangaro nan ƙasan gada daidai a Fafa, a nan a Fafa ko a Gege, ina gaya maka mu da kake ganin mu mu ne farkon kawo Hausawa Lagos. Ba irin abin da bamu sani ba.
A iya Lagos kai iskancin na ka gama.
Yaro A Togo ina da dadiro, a Mali ina da dadiro, kaga ha a wannan ƙasar Afirka ta Kudu ina da dadiro.
A shekara mu dan iska ne. Ba ma dabu da shi.
Duk abin da zaka kaje kai.
A kana ji? Ka ɗauko mana Hilux ɗin nan duk gaba ɗaya ma'aikatan nan ka tattara musu. A za ka yi bayani.
Ta, wannan.
Mu je Mu je. Ah, kaga ina raba ka da ni fa. A gaba na ke kunna taba. Shikenan ba ku. A kai.
In nuna maka mu a Lega haka muke.
Alƙur'an.
Wallahi zan kai ta hancinka.
Iska ne ni.
Zan kai ta hancinka wallahi.
Kai ina raba ka da ni fa. Kaga mu je. Za mu magani.
Ina da irin ku takwas a Lega duk da iskanci na same su. Yaro ni kaga iskanci kaga yan bariki. A Lagos ina so in tabbatar maka da cewa irin iskancin da na fafara mu muka ka iskanci Lagos. Mu muka kirkiro iskanci a Lagos ne mato ina ɗaya daga cikin duk ƙasashen Afirka ba daban da dadiro. To saboda haka abin da nake so ku fuskanta ko ku gane ni babanku ne a iskanci gogagge kuma. In gaya muku gaskiya. Da ba ta wallahi ka san da a Lagos ne tun ne kisan kai. Wallahi.
Jatau.
Ranke daɗe.
Barka da kai ne haka?
Ni fa ƙara na kama.
To.
Kuma ƙara ce ba ƙara ba. Dan wani abun ni zan ɗau mataki da kaina.
Jatau me yake kuma zaka ɗauki mataki da kanka?
To in an nuna ba ƙaunarka sai kai abin da ka ga dama. Ka gaban Allah ni fa zuwa ne ina neman aure. Kuma aka nuna min cewa kiyayya za a nuna min ita ƙiri-ƙiri. Ba za a yi ni ba sai an je an munafurtan a wajen baban yarinyar nan. Kuma ka duba babban yaya fa yayi auren nan fa. Ni bakin ciki ake nayi. Ko ni ba kalau nake ba.
Jatau ba na son irin wannan magana.
Wallahi Wallahi tallahi ranka daɗe in dai ba abin na ya auren nan ba.
kake haka?
Ina tabbatar ma da duk gidan da kaga an yi gobara ni ne.
Kai?
Alƙur'an.
Jatau ka kalli tsabar ido na ka faɗi wannan kalmar? Ka san maganar mako da yake faɗa Jatau?
A to ba hayyaci ne nake ba, zan iya aikata komai.
Ni magana. Kuma zan ɗauki matakin da zan sa a kulle ka Jatau. Tunda na fuskanci wa ɗaya anya a lokaci ba.
A kulle ni?
Ƙwarai makwa. Ko ka yi musu? Ka ce za ka taɓar gaza a garin nawa? In ce ba zan kulle ka ba Jatau? Haba da Allah. To kan sake jin wannan magana bakin ka.
To na fasa gobara. Amma fa zan koma ko fyaɗe ko kuma haura duk wani gidan in yi kwartanci to ni ne na.
Hukuncin fyaɗe shekara 135 ne.
To na haƙura amma ka je ka bada baki dai a ni dai ban abin da To ka hige mun gaba.
Ni dai na gaya ma dai. Wallahi ka ga yanzu ka yi furici.
Ga munafiki nan ga munafiki nan sun suke hana mu aure wayannan. Da Allah na tafi ina zuwa na daɗi.
Ni kake wa tsaki ko? Sa'ar ka ce ni zaka gani ka wuce sannan ka kalle ni kai mun tsaki. Saboda baka da mutunci kai dama baka da kunya baka ɗauke ni da mutunci ba ko?
To ani dan ganki ko in miki magana, gwaran kalli dodo dan kalli fuskar ki.
Ni kake gaya wannan maganar? Fuska ta ce gara dodo?
Eh, saboda baki da muhimmanci.
Usaini baka da mutunci fa, baka fa da mutunci fa kai fa.
Ke kina da shi ai na gani ko?
Eh.
Saboda baki da mutunci kin baro gida kin zo kin tare a wajen yan dodo. Ba ci ba sha ba abin da suke baki.
Na tare. Dama ce wani ma in ya isa yayi bakin ciki tsalla kake nunawa. Bakin ciki. Oh ruwanka dama kuɗi zan dan baka ɗan canji.
To me zan yi da su?
Kila tun safe ba a ci komai ba.
Me zan yi da su?
Kila in na baka zaka dan samu abin da zaka ci.
Ani bana buƙatar kuɗin.
Maka.
Bana buƙata.
Amma tun da ka yi wa kanka kai ka sani a haka zaka kare mara kunya fitsare.
Ke dai zaki kare a haka. Tafi can.
Abokina tambaye ka. Wai wannan ba yayarka bace?
Da ne yayata amma yanzu ta zama ƴar doduwa.
To Allah Ubangiji ya shirya.
Allah sarki. Sannu ku da zuwa. A'a, lafiya lau wallahi.
Sannu ango ka sha ƙamshi.
Ya ga ango ya sha kanshi.
Ango ango.
Eh.
Amarya ba ke laifi.
Allah ya taimake.
Ko da kin kashe dan masu gida.
Za mu ƙyale kuwa.
Ango ya gaji sarauta.
Ah, to ke kuma ba.
Ƙawata ce.
Ah, kin yi daidai.
Me suna kawai amarya ne?
Suna na Maryam.
Ya kai gaskiya sunan yayi. Wallahi sunan yayi.
Allah ya taimaka.
Allah ya Allah taimake ka eh a yalla bai ai mu ya kamata ka dan ba hanya.
Maryama ai. Tom, yanzu alhamdulillah. Kun riga kun aiko an gaya mana.
Haka ne.
Akan menene da menene?
Eh, mun zo batun shagalin bikin amarya da ango ne.
Eh to ai kin san tsaya ke ji, kin san jaki ya kai da ni ina dan ƙarami. Kunne na bai cika jin magana ba, kamata yake dan daga murya ke yanda zan dinga ji.
Mun zo biki batun karɓan kuɗin ankon amarya da ango ne.
To, da me kuma?
Na amarya, kuɗin fati.
To kuɗin shagali zaki ce. Eh, an ba shagali kika ce wala.
Yawwa, haka ne.
Allah taimake Allah taimake ka. Ai idan ta ce fati, mu ba mu san da wannan wanda a ce shagali. Ko ba ka ba ne ba Allah taimake ka. Yafa, sun yi maganar shagali da kuma kuɗin anko.
Goge da garaya da gurmi.
Yafa, Allah taimake ka.
To ai ka san abin da ya sa ni?
A'a.
Ni wani lokacin ba na son magana ne saukar ɗorawa.
Eh, gaskiya ne.
Wannan ya kamo rohe girgizo nan, wannan ya kamo rohe girgizo nan.
Banda girgizo
Na fi son a girgizo ɗaya tukuna idan aka tsince sai a girgizo ɗaya.
Eh, hakan yayi. Eh, yanzu wanda ya magana ɗaya.
Faɗa Musa, ya fi jin maganar ta ma faɗa
Menene abin da yake akwai, me abin da ake, duk abin da ake ni a matsayina na digaci.
Mai gari.
Mai gari.
Kuma na wanda ya tsare mana gindi a garin nan.
Na ɗauki nauyin kowa. A gaya mun duk abin da ake. Saboda wannan ai mutu kaza ba kenan takalmin kaza.
Eh.
Eh.
Yawwa, haka muke so.
Yawwa, saboda haka menene abin da yake akwai?
Muna maganan ankon amarya ne?
Eh.
Da kuma muna son a ɗauko mana garaya mu shagale a gurin biki.
An gama.
Da gurmi.
Alƙur'an za a cashe. Halifa na mu ɗauko. Halifa, Halifa.
A'a. Ungwaggo ya fi iya.
Yalla bai kaza ka zaɓa.
Albishirinki. Kowa ma irawa bare ɗan makaɗi.
Ƙware kuwa.
Yawwa, shine
Aka yi a ko'ina balantana a gidan sarauta.
A ƙware kuwa.
To yanzu abin da za a yi. Kin yi mantuwa. Akwai kuɗin gudu na 'yan mata.
Ta san me ake Eh.
tana miki. Akwai kuɗin kitso na 'yan mata duk da ake ba ni na san su. Gaba ɗaya duk zan haɗa zan ba ku gaba ɗaya.
Allahu akbar. Eh, kun ga girma kenan.
Wannan ai kar ku samu damuwa.
Eh, kun ga girma kenan. Yalla bai kaga kada ka tiƙarawar tukunna a bari he ranar he an kama mana halifa.
Kai. Shin sarautar nan wasa ce ne ko ko ya kai?
A'a.
Kai ka ringa
sake jin bakin.
Naɗa ma aka yi.
Ka iya bakinka.
Na sani san kira.
Ka iya bakinka.
A'a.
Kanka daɗe ko biyu za a haɗa ne.
Eh, a wannan karan ai mu zai bari.
Auren ne za a yi ba.
Ku dakata ana sha'anin kuɗi ba a dogon magana.
Babban yaya ban ji kana magana ba.
Ko dai da yake ma dai. Maryama ba sai an ƙirga ba ko?
Babban yaya.
Gashi. Ai za su isa dan na riga na lissafa. Eh.
Babban yaya ban ji kana magana
lissafa.
Ango ka sha kamshi.
Angwaye.
Ango ka sha kanshi. Ga zara ga wata. Ye. Allah sarki.
Eh wallahi.
Saboda haka yanzu an gama komai. Amma a bisa al'ada yadda muke yi a da. Ku je daga can baya kai. Ku je daga can ke ma je ke daga can baya mu bar ango da yaro abin da za su dan abin nan ko? Dan ba su dama.
Barka dai.
Barka.
Ya gode. Allah ta taimake ka.
Yau wankan farin wando ne mata. Allah wallahi. Na zo da farkakken wando wancan lokacin.
Waye ne mai sallama?
Baba barka.
Lafiya, Jatau ko?
Tana ciki ne baba.
Maganan tana ciki bai taso ba.
To baba.
Ba dai Hafsat ba?
Eh.
Maganan auren Hafsat da kai na wargaje shi na tsinke shi. Domin ɗan uwanka ba irin cin mutuncin da bai mun ba da cin fuska ni har ya ɗauki ruwa ya kwara mun ya jiƙa ni.
Shi ɗin dama ɗan kwalta ne. Ɗan kwalta ne. Ɗan kwalta ne.
Ai abokin damo guza. Duk haka kuke. Saboda haka na lura na fahimta duk abubuwan da nake ji a kan shi tare kuke. Illa iyaka ban son sake ganin ka a ƙofar gidana.
Baba, zan bar ƙofar gidan nan amma bari in gaya ma sirrinsa da baka sani ba. Ai rufa ma asiri nake.
Oh shi din kuma?
Tare suka zo ƙasan nan da wannan yarinyar da take zagin malamai. Wannan karuwar.
Wannan dan iska ne. In ko haka ne abokin damo guza.
Eh, abin da ya shi yake, don Allah ka bar ƙofar gidana.
Zan bari baba.
Yawwa.
Ai wannan Waɗannan ma tafiya ma zan yi wallahi.
Kan kafin rai ya ɓaci.
Lai ai ya gama ɓaci tunda aka zagi malamai. Kaga uwa an rabu da uwa ba daidai ba, kuma can din ma dai za a tafi kuma ba daidai din ba. Ni fa dama fata mai kara a tsame kara fa muka tsinto ɗan nan. Ya dawo sauna suka kore shi. Yanzu ya dato kara. Alƙur'an hina sai maita. Duk inda maita take hina je na sai maita Allah hina cinye shi wallahi. Ko kuma wallahi Allah nan da shekara 100 in na je ɗan sanda sai an da ketsin nan. Ko kina kusa da kin ji zancen da muke? Dan hijiya. Allah mu buɗe. Allah saka zagi malamai.
Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha.
Insecurity is the most disturbing problem within our societies. And our security operatives are doing their possible best to tackle the problems.
Ko sun saya ko ba su saya ba, tilas ba lallai ba, gobe a gun kiɗan nan kar ku bari a tashi lafiya, ku yanka mun takuye.
Duk wani yaro da aka samu in dai yaron kada ne kawai ya faɗi.
Dubishin ɗin Marhaba Sinima, over.
Still in work, I'll call you back.
So nake na kama su cikin ruwan sanyi.
I'm telling you, ki ba a hankali, ki shiru da bakin ki. In kuma ba haka ba, wallahi I'm telling you, ina ga miki sunan ki muciciya.
Kisa!
I'm telling you fa.
To ya aka yi ne kada?
Mara kunya, ina jin ka.
Mai gida! Ka bar mu mu cinye shi mana.
A takuye, gatan uwarka takuye. Na sa aka shi ka.
Yana riƙe ma ba.
Za mu haɗa a gidan kiɗa.
Da sai na ba wa ƙasa ajiyarka.
Wallahi sai ranki ya ɓaci.
Na gagara kawo ƙarshen ƙanƙanin abin da ke addabar yankina, which is very wrong. A matsayina a ce akwai wani tsiraren 'yan ta'adda wanda suke damun yankina. Mun gagara magance su. Idan mun fita ta nan su zalle mana, in mun fita ta nan su zalle mana. Mu ne nan a gaba da 'yan ta'adda, ba su ba ne a gaba da mu. I cannot tolerate it.
Daban-daban, daban-daban.
Mazaje suka zo da makamai har makaranta na.
To wallahi ba za mu ƙyale su.
Dan daba ne fa.
Kowanne ɗan iska ne.
Ba zai yiwu ba, mu ba za mu ɗau wannan ba a
Screenplay Ismail Aliyu Mujaddadi. Executive Producer SYA Multimedia. Co-producer Abba Stephen SYA and Ismail Muhammad Engineer.
Baka ki kai ganganci.
Produced by Yusuf Magaria. Assistant Director Jibrin Alaikum Jaji. Story and directed by the wonderful director Shamsiyan Ali. Daban-daban, daban-daban.
Ke na miki kama da irin wanda zaki wa irin wannan kiran?
Mu ci gaba da yin labarin shi. Maganan yana hannun kwamishina.
Ai ba za a turo a zuwa kira ni.
Kilishi ƙaryar wuta yake.
Ka tane.
Daban-daban, daban-daban. Daban-daban, daban-daban.
Dole ne a kawo ƙarshen wannan al'amari, kuma na rantse da Allah duk mutumin da aka kama shi da wannan ɗanyen aiki na cin amanar ƙasa, na cin amanar hukuma, na cin amanar rigar ɗan sanda, wallahi Allah sai an rataye shi, domin ya kasance ɗaya daga cikin munafukai.
It comes to you on YouTube site SYA Hausa 24 TV every Wednesday in a week.
Yanzu saboda ba ku da mutunci, ba so kuke ku ga ina kwanciya lafiya lau ba. Yanzu abin da kika yi mun, kina ganin kin kyauta? In ɗauki kuɗi na masu kyau in bayar a siyo min tabarma domin in rinka ɗan hutawa ga zafi yayi, shine za ku siyo min tsinanniyar tabarma? Wannan tsinanniyar tabarmar har ta zo ta mutu. To billahi allazi la ilaha illa huwa, biya na zaki.
A'a, a'a, dakata, ni ba ni na siya ba, ga wanda ya siya, ba ni na je na sai tabarman ba, ga wanda ya je ya sayo.
Kai yanzu kai kuɗin nawa da aka ɗauka ka siyo min tabarma aka baka, shine ka siyo min wannan tsinanniyar tabarmar? Saboda ba mutunci ne da kai ba? A ina ma ka siyo min tabarmar nan ne?
A wani kamfani na je na siyo ta, ni bana ganewa, yana da hoton samuwar ɗin jaki haka.
A jaki?
Yanzu kai za ka siyo min taburma mai aminci shine za ka ga hoton jaki ka siyo min taburma? To billahi lazi ba zan haƙura ba. Na rantse da Allah na baki zan jibga ma. Na rantse da Allah na jibga maka baki.
A'a baba, dakata. Kar kai masa baki, shi ma rashin sani ne yasa yi ma haka. Da ya je rumbu ya sai ma taburma, da duk haka bata kasance ba.
Yanzu kina nufin wannan taburmar ta hannunki ita ce taburmar rumbu ɗin?
Ƙwarai da gaske baba, domin kuwa ta kai wata 5 nima a hannuna, kaga ba abin da ta yi.
Wata 5? To wannan da kika gani wannan tsinanniyar ita kuma watan ta ɗaya ma har ta lalace saboda cuta.
Baba ai rumbu ba ɓoyayyen waje ba ne. Da ka je da kanka ka siyo da ka huce takaici.
Lallai kuwa.
Ko kuma a wajen dilolinsu duk inda ka je za ka samu tabarmar rumbu a sauƙaƙe.
Eh haka ne wallahi.
Baba, tabarmar rumbu fa ake magana. Aminci na gaske, ga ƙarko ga inganci.
Ni kaina na gama shaida daga kalamanki, in dai magana ake ta tabarma da inganci, to in dai ba kamfanin rumbu ba, an tafi bulayi. Haka ne. In gani, in gani. Ka ji aminci. Ka ji aminci. Kana riƙe tabarmar kamfanin rumbu. Kana riƙewa za ka san akwai aminci wallahi. Kamfanin rumbu ɗaya tamkar da dubu duk faɗin Najeriya. In dai magana ke ta tabarma, ka kwanta a tabarma ka ji kamar ka kwanta a katifa.
To baba, daga yau kamfanin rumbu zan ringa zuwa na siyo maka wannan tabarma.
Tunda ni gurgu ne ni ko? Ban san ina zan je in siyo tabarma ba. Ban ni da na baka kuɗin ka sayan mai jaki ba cuta ta kai ba?
Mai gida, in dai tabarma ce duk faɗin Najeriya babu kamar rumbu.
Ai yare ye rumbu, ai yare ye rumbu, yare ye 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 rumbu.
Wai me yake damun ka ne?
Ka riga ka san fa me yake damuna.
Wai agolan wajen ka?
To ina da matsalar ta wuce shi ne?
Agolan Tage, kamfanin Tage Entertainment ke gabatar muku da wannan shahararren shiri mai suna Agolan Tage.
Agolan Tage karfan kafa ya birin wasa, hawa gangare mai wayan da bai kasa zillewa.
This is my palace, nan gidana ne.
Amma da za mu tafi mun rufe gidan nan kuwa?
Ba mu rufe ba, buɗe yake.
Duk dalilin da ya saka saurayi auren gyatuma, to tabbas ba zai wuce cimma buri ba.
Wannan auren nan kawai dai na yi shi ne dai, ni dai ga na ango.
Za ka iya tura matarka unguwa?
Yau kuma tun asuba na caji. Na yi mafarkin sai na ga sama da mutum 7,000 sun sake biyo ni a guje kwa da wuka. Ke ya kamata in zo in samu in tura tsangayar mato ki karɓo min magunguna a zo a haɗa min in sha. Yanzu tare za ku je. Kar ku yi sauri, ku ba a hankali. Mace ta yi sauri sai a samu matsala. Da yaron nan da uwarsa na saita musu hanya sun tafi unguwa. Ko a ɗakin ka. Ka ɗan raba mana wani guri dan Allah in samu.
Wacce zan haɗa ka da ita yanzu 'yar hannu ce.
Kasa nayo daga sama nayo kifin dawon.
Ya rikirkita shi, ya sabota shi, sannan ya hana shi cimma wannan buri nasa. Shin ya kamata ya yi da shi? Duk a cikin shirin
Agolan Tage, Agolan Tage.
Masoyina take.
Allah ka Dan girman Adam Muhammadu Rasulullah ka taimake.
Ni kai nake so.
Wala!
Shiryawa Suleiman Mikel, ba da umarnin shirin Ayatullahi Tage. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a duk ranar Alhamis a tashar Dan Momi TV da ke kan YouTube channel. Ku dai ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar an samu ku wannan ƙayataccen shiri. Agolan Tage na nan tafe.